Yau kuma za mu gwada lesson ne akan yadda za ka yi amfani da Sonar Platinum. Domin Sonar Platinum tana ba wasu mutane wahala da yawa, domin yanayinta yana da bambanci da irin Sonar 6, Sonar 5, Sonar 8, Sonar 7. So wannan ita ce Sonar Platinum, ka ganta, ga ta wannan, kalli yadda mouse ɗina yake nan, ita ce Sonar Platinum. Za ka yi double clicking. So idan ka yi double clicking za ta buɗe kamar haka. Wannan tsohon file ne, sai ka kulle. Za ta buɗe kamar haka. Idan ta buɗe, sai ka shiga file, gashi nan file, sai ka shiga ga new, sai ka taɓa new. So idan ka zo new, za ka sa sunan file ɗin naka. Misali, sai in sa koyo. So za ta ajiye, sai in sa OK. Gani? Sa OK. So ga ta nan yanzu ta buɗe, ka ga yadda take. So wannan track ɗin audio track ne, wannan kuma MIDI track ne. To amma abin da za ka yi shine ka taɓa nan ɗin, ka danne left click ɗinka, sai ka jawo har zuwa kan two ɗin. Shine sai ka dawo nan wurin da ba komai, sai ka yi right click, gashi nan za ka ga delete two track, sai ka danna OK. Gashi nan sun ɓace. To sai ka taɓa nan, nan gurin za ka ga yana kai, ka jawo shi haka nan gurin console view ne nan. Sai ya nuna, yawwa, sai ya nuna wani abu haka, sai ka danne, sai ka ja, zai buɗe maka filin gurin. So yanzu abin da za ka yi shine sai ka ce to add track, sai ka yi haka. Gashi nan in ka yi right click zai baka, sai ka shiga insert audio track, gashi nan, sai ka danna. So haka za ka yi ta sawa, ka yi ta sawa, ka yi ta sawa, ka yi ta sawa. So har za ka sa tracks ɗinka, sai ka buɗe, za ka gani yanda take kenan. Wannan su ne basics akan ita Sonar Platinum kenan. Za mu nuna muku ita ma yanda ake saita tempo ɗinta, ya ake sa kiɗa, ya kuma ake yin recording a cikin ita Sonar Platinum, har ma da mixing, yanda ake sa effect a yi mixing a cikin ita Sonar Platinum. Kamar yadda muka faɗa a darasinmu na baya, idan baka san darasinmu ba, ka bi baya, za ka ga an sa darasi na ɗaya, na biyu, har zuwa na tara, har yanda ake fitar da waƙa a Sonar 8. So dama mun yi bayanin cewa akwai su wannan yan mute, in baka manta ba, su solo, record da sauransu. So duka waɗannan mun riga mun yi bayani. So duk abin da suke da dangantaka da wancan ba sai mun sake maimaita ba, za ka iya bin wancan ka kuma kalla. Ku mana subscribe, ku kuma danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun ayyukanmu a wannan channel. Mun gode. Saboda haka idan za ka kulle, gashi nan, sai ka zo sai ka ce close, sai ka danna save, yes.